Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da saduwa da ku a labaran sashen Hausa na ƙarshen mako daga nan Almansur TV. Tashar da ke yaɗa shirye-shiryenta a bisa YouTube channel mai suna Almansur TV. Idan yanzu ne kuka fara kallon mu, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sunana Mansur Sani, nake farin cikin gabatar muku da labaran daga nan Almansur TV. To da farko ga muhimman kanunsu. Hilaye 746 ne gwamnati ta baiwa waɗanda ambaliyar ruwa ke iya shafa a gangaren Maraɗawa Maraɗi, yayin da ɗaiɗaikun da ba su samu filayen ba suke ƙorafi. Mata masu noman rani a garin Raɗi sun koka da matsalar tsadar taki da rashin wadatatten irin shuka. Ƙungiyar 'yan jarida na Afirka sun gudanar da taro a Abuja, Najeriya.
Shin kun san abin da ya sa EPSP ta zama lakwal ta ɗaya mai zaman kanta a Nijar? Saboda ita ce jakar magori, wadda take da jerin gwanon manhajojin karatun aikin asibiti, sannan sun tanaji kayan koyarwa na zamani wanda suka hada da laboratories, na'ura mai ƙwaƙwalwa wato computers domin bincike da kuma ɗaukar darasi.
A yayin da wasu daga cikin al'ummar Maraɗawa gangare ke ci gaba da sanya albarka dangance da samun matsugunai wurin zama a wata sabuwar unguwa da ke kusa da gidan kaji domin kaucewa daga matsalar da suke iya tsintar kansu ta ambaliyar ruwa a kowace shekara. Haka zalika wasunsu na kokawa dangance da rashin samun matsugunni a yayin da aka yi ƙididdigar, inda suke ƙara ɗaura gindin zama a wurin da ake ƙoƙarin tayar da su ɗin. Dangance da haka, Rukayya Isufu ta haɗa mana wannan rahoto.
A kowace shekara, al'ummar da ke rayuwa cikin irin waɗannan wurare na cikin zillumin rashin tabbacin ƙarewa lafiya da ruwan da ke barazana ga rayuwarsu a duk damunar Allah. Bayan rashin tsabtar wajen da ke iya zama silar ɓarkewar cuta a kowace shekara, ana samun ambaliyar ruwa a wannan waje. Hakan yasa gwamnati ta lissafa masu rayuwa wurin don ba su wani sabon matsuguni su da iyalansu a wata unguwa da ta kafa a cikin da'irar Maraɗi kusa da gidan kaji.
A'a, to mu yanzu dai darasi tun da Allah ya taimaka, gwamnati ya taimaka ya ba mu wa'in wurin. Tun da wa'in wurin in ba gwamnati ta taimaka ta samu wa'in wurin an ka ba mu shi, ina za mu samu shi? Waɗanda ma ba su koma muna jan hankalin su su koma.
Tun da mu dai ma yanzu da aka ba wanga hilaye bara can muka yi damunan mu cikin ɗakunonin mu. Eh, gaskiya mu dai mun gode. Saboda wata rana ba mu san ruwa abin ga tawar da za su mu ba.
Sai dai duk da haka, waɗanda ba su samu filin zama a wurin ba na ci gaba da gyara zama a wannan wuri mai hatsari.
Akwai mutane wanda ruwa bai shahe su ba, an zo an rubuta su an ba su hilaye. To wani irin mataki muka ɗauka tunda ba mu da shi? Dole mu yi hankuri nan. Mu yi hankuri mun kahe wannan wurin tunda ba a ba mu ba. A mu har yanzu muna nan.
To ku diba ku ga nan wurin da an yi ruwa shikenan an tashi, mutane na ta gudu suna kama haya. Tabki tabki ne muke cikin korama na muke ku zamani. Kama haya ba kuɗin ne.
Shin komi da'irar Maraɗi za ta ce game da masu ƙorafi a rashin samun filaye a sabuwar unguwar da aka ba 'yancin ruwa? Rabi'u Kani, mataimaki na biyu a ma'aikatar da'irar Maraɗi, ya yi bayani.
Wanda suke cewa ko ba su samu ba, ni na jagorance shi. Kuma kahin mu je bisa terrain sai da muka ɗauka image na satellite inda ruwa suke iya zuwa su yi ɓanna. Bisa gare shi muka ƙara metir 20 gaba ɗaya ne muka bi su su 746 magidanta, kuma muka ɗauki hili 746 wanda iyalin nan mutanen nan za su sa iyalinsu. Ba mun ƙare muka ajin president rapport, president ya ce to akwai ɗan ƙorafi ƙorafi da ake shi, ku koma da har yanzu ku saurari ƙorafin nan. Cikin ƙorafin nan muka tantance kuma muka samu mutum 16 wanda muka gani ko ƙetare ne ko kuma tsananin buƙata, kuma ne diba ya kama Conseil de Ville aka ƙara wannan mutane 16. Kenan zancen ƙorafi in an yi ko ci haka na harkar rayuwa take. To ina kira ga jama'a duka mai wanda ya samu wannan abu ya taso shi dawo, ganin da irin ƙoƙarin da magabata kenan suke yi. Ina ji Akwai ruwa wannan wuri mun kawo, an yi lakwal, an ja laterit hanya da wurin kwandon share su. Akwai OEM da muka kai sun fara ginin ɗakuna da za su yi musu. Kenan su za su kama mu gurin nan ba don kun ba ne muke, don su al'umma mu ne rayuwarsu ta inganta.
Masu hasashen yanayi sun gano cewa a bana za a samu ruwa kamar da bakin ƙwarya. Allah ya ba mu daidai ƙarfinmu. Rukayya Isufu, Almansur TV.
Domin korewa bakin su kwada, manoman rani mata a garin Raɗi cikin Maraɗi na ci gaba da nuna gamsuwarsu game da irin alfanun da suke ci a cikin wannan noma na rani. Sai da duk da haka, matan manoman rani sun koka da matsalar rashin wadataccen taki, irin shuka da kuma matsalar ruwan da za su baiwa gonakan nasu a yayin wannan aiki na noman rani. Game da haka, Maimuna Ibrahim ta haɗa mana wannan rahoto.
A wani mataki na neman halaliyarsu, wasu mata a karkarar Maraɗi na gamsuwa da irin amfanin da suke ci ta dalilin noman rani da wasu suke dukawa da kansu, wasu kuma suke biya ana noma musu. Almansur TV mun ziyarci garin Raɗi da ke kusan garin Maraɗi don ganin yadda noman ke wakana.
Muna shuka wake, muna shuka rogo, kuma muna samun zogale gata. Ni dai nan da hannuna nake noma shi. Har yara gare ni, amma da shike dai yaran ma sai in ce su dan dakata tunda ƙarfin su ba su da kaiwa ba.
Ina ga shekara ga ta kai ta biyu ko ma cikin ta uku nake ina yin shi. Kuma alhamdulillahi yan maka ga ta nan na shifka masara, banana.
Shin ko yaya ma'aikatar gidan gona ke kallon wannan aikin noman rani da mata suka runguma? Usman Umaru, mai kula da tsarin noman karkara a gidan gonar Maraɗi, ya yi bayani.
Mu dama muna so irin wannan matan masu noma kenan mu tsara su ka a zamana kara zube, mu tsara su ga kungiyoyi. Don in suka tsare ga kungiyoyi sun yi samun tallahi dandanan, kuma mun ji daɗin ba su gargaɗi bisa harkar yadda za su yi tahiyar da noman. Kowace mace ta san nawa ta kashe, nawa ta samu kenan. Kaga wannan shine muke cewa a turanci a conseil da muke ba da mun tsara su haka.
Duk da alfanun da mata ke samu a cikin wannan noma na rani, sun bayyana ƙalubalen matsalar ruwan gandari da irin shuka da taki.
A kula mu da mu mata masu noman gandari, a taimaka mana da taki. Wannan gona kai namu su ci gaba da aiki.
Muna ba da saƙonmu ga gwamnati shi kama mu agaji ga wanga noma da muke, musamman ma mu mata, taki a samu sauƙin shi, kuma a zo a diba mu rijiyoyin gana mu a taimaka a gyara mu.
Komi ma'aikatar gidan gonar za ta ce game da wannan ƙorafi?
Dumi gona kanta tana iya nuho ma'aikatar gandari wadda ake cewa génie rural, nan sai su tambaya akwai masu hannu da shuni da suke tallafawa mutane wajen noman rani don a samu isasshe inda za su samu a tono musu ruwa sosai. Kenan in matan na a tsare suke, suna da ƙungiyar su, za su tattara kuɗin su su je su iske mayar na da'ira su ce ga buhu nawa suke so na taki, tunda akwai shi a Maison du Paysan. Gwamnati tana nan tana tallafawa lokaci zuwa lokaci.
Da fatan matan da ke noman za su bi waɗannan hanyoyi don samun sauƙi a cikin aikinsu na noman rani har ma da na damina. Maimuna Ibrahim, Almansur TV.
Domin magance matsalolin da aikin jarida ke fuskanta, ƙungiyar 'yan jarida ta Afirka sun gudanar da wani taron neman mafita dangance da matsalolin da wannan aiki yake fuskanta a tarayyar Najeriya, Abuja. Dangance da haka, VOA Hausa sun haɗa wannan rahoto.
A daidai lokacin da 'yan jaridu da kafafen yada labaru ke fuskantar ƙalubale da suka hada da rashin kayan aiki na zamani, barazanar labarun ƙarya a kafafen sada zumunta da sauransu. Ƙungiyar kafafen watsa labaru na Afirka AUB ta ƙaddamar da taron da ta saba gudanarwa a kowace shekara, wanda wannan shine karo na 14. An gudanar da taron a ranar Laraban nan 17 ga watan Mayu shekara 2023 a babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Taken taron na wannan shekara shine ci gaba da aka samu a fasahar zamani.
Tasirinsa da kuma matsalolinsa a wajen yaɗa shirye-shiryen Afirka.
Tarurruka irin wannan mukan samu fahimtar juna, mukan kuma musaya, musan yadda abubuwa suke faruwa a ƙasashenmu na Afirka, kuma mu duba abun da duniya take ciki, musamman ma batun ƙirƙire-ƙirƙire da ake yanzu a duniya, abubuwa sukan canza.
Taron na ƙara wa juna sani zai tattauna da ƙwararru masana da masu ruwa da tsaki daga kafafen yaɗa labaru daban-daban don zakulo matsalolin da kafafen yaɗa labarai ke fuskanta da kuma samar da hanyoyin da za a magance su.
Akwai ƙwararru da muka ɗauko, masana a fannoni daban-daban na tattalin arziki, na kimiyya da fasaha, na aikin jarida, na aikin daidai abin da ya shafe mu gaba ɗaya na al'umma. Za su zauna, za su tattauna, daga ƙarshe za mu fito da matsaya da za mu yi amfani da ita domin mu a yaɗa ta ga duk waɗannan kafafen yaɗa labarai saboda mu tafi tare mu tsira tare.
Shugaban hukumar kula da kafafen yaɗa labaru a Najeriya ta NBC, Balaraba Shehu Illela, ya shaida wa Muryar Amurka irin nasarori da ƙungiyar ta samu.
Yadda za mu canja yadda duniya take kallon Afirka. Ana kallon mu yanki ne da ke yaƙe-yaƙe, yanki da ke talauci, yanki da ke matsaloli. To amma hakkin masu waɗa labarai na Afirka a gwada ma duniya cewa ba haka muke ba. Muna da masana'antu, muna da harkokin ci gaba, muna da ma'adinai da dama wanda za a iya zuwa amfana da su. Babban albishir shine ya gwada cewa ana ƙara samun zaman lafiya a Afirka, kuma ya gwada cewa kanmu na ƙara haɗuwa yanzu, tunda inda kanmu ba haɗe kuma da Afirka ba zaman lafiya, da wannan taron ma ba zai yi ba.
Duk da cewa ƙungiyar an kafa ta ne domin gidajen rediyo da talabijin mallakar gwamnati ta Afirka, amma saboda tasirinta ya sanya gidajen rediyo da talabijin masu zaman kansu na gida da wajen Afirka su ma an ba su damar shiga ƙungiyar domin amfana da samun ci gaba.
A yanzu mun buɗe ƙofa yadda irin waɗannan gidajen yaɗa labaran masu zaman kansu za su iya kasancewa membobi a cikin wannan ƙungiya.
Taron ya samu mahalarta daga dukkanin faɗin Afirka baki ɗaya, har ma da ƙasashen ƙetare irin su Amurka, ƙasar Turkiyya, Rasha da sauransu. Shugabar sashen Afirka ta Muryar Amurka, Salwa Jafari, tana daga cikin mahalarta taron, kuma ta bayyana farin cikinta da kuma muhimmancin taron ga Muryar Amurka.
Ina mai farin ciki matuƙa kasancewa ta a nan. Na ji daɗin gayyata ta da aka yi zuwa taron ƙungiyar watsa labaru na Afirka karo na 14. Wannan wata dama ce da Muryar Amurka za ta haɗu da mutane daban-daban da suke da manufa iri ɗaya, da kuma wakilcin kafafen yada labaru daban-daban daga ƙasashen duniya. Sannan daga cikinsu mun haɗu da abokan da za mu iya hulɗa da su wajen yaɗa shirye-shiryen Muryar Amurka. Abu na farko shine tattauna yadda ayyukan kafafen yada labaru ke komawa na zamani. Wannan shine abin da muke dubawa da sauran kafafen yada labaru na Najeriya da kuma nahiyar Afirka baki ɗaya. Saboda haka na ji daɗin zuwa na nan, kuma ina fatan ya zama hanyar sada mu da sabbin abokan hulɗa a faɗin duniya.
Ana sa ran taron zai haifar da ƙarin haɗin kai, fahimtar juna da samun ci gaba a fagen watsa labaru a tsakanin ƙasashen nahiyar Afirka. Yusuf Aminu Yusuf, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
Shin kun san abin da ya sa EPSP ta zama lakwal ta ɗaya mai zaman kanta a Nijar? Saboda ita ce jakar magori, wadda take da jerin gwanon manhajojin karatun aikin asibiti, sannan sun tanaji kayan koyarwa na zamani wanda suka hada da laboratories, na'ura mai ƙwaƙwalwa wato computers domin bincike da kuma ɗaukar darasi.
Makarantar da ke koya aikin likita EPSP su ne suka ɗauki nauyin labaran ƙarshen mako na Almansur TV.
Domin samun labarai da ɗumi su tare da shirye-shirye masu ƙayatarwa, sai ku kasance tare da mu Almansur TV. Almansur TV, hantsi leƙa gidan kowa.
A duka-duka da wannan ne muka kawo ƙarshen ababen da suka sauka a fuskar labaranmu na ƙarshen mako daga nan Almansur TV.
A madadin sauran abokan aiki da suka kama shirin yayi nasara, Mansur Sani ke muku fatan alkhairi daga nan Almansur TV. Almansur TV, hantsi leƙa gidan kowa.